Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna Ɗan Nazi'a, ci gaban gidan goro, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Muna godiya sosai da goyon baya da kuke bamu a bisa shirye-shiryen da muke kawo muku a koda yaushe. Mun gode da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Suna tafiya suna hirar su, sojojin da ke gefen hanya suka tare su. Anuru ya ga ofisa yana kallon masa Nazi'a ya ce, "Sa matata ce fa." Sojan ya ce, "You are very stupid. Sakko nan, fito za ka ni za a gaya matarka ce." Annur ba musu ya fito. Sojan nan ganin motar da Annuru ke ciki da kalar siyasan dan manya ne, sai bai zafafa ba. Sojan nan ya ce, "Ke fito ke ma." Ya kalli Nazi'a. Ta fito jiki na rawa. Sojan ya ce, "Goya shi." "Na'am?" Ta ce na ce ya ce na ce goya shi. Annan farin ciki ya cika masa zuciya. Za ta goya shi, Nazi'a ido ya kawo ƙwalla ta ce, "Sai ya yi min nauyi wallahi, ta ya zan iya goya wannan?" Amin ya ce, "Za ki iya mana, a gida ai kina goya ni." "Ni ɗin?" "Eh mana," ya furta yana fuskewa. Soja daka mata tsawa ba shiri ta juyawa Amir baya ta ce, "Hau." Hawaye suka faɗi gaba ɗaya. Amir ya ce, "Sa ta yi min jaki jaki kawai." Soja ya ce, "Yi masa doki doki, wannan za ki iya ai." Nazi'a ta saki kuka tana roƙon soja. Ya ce, "To shikenan, kai tashi ka goya ta, kai ta zaga wajen nan, sai sanda na ga dama na ce ka tsaya." A nan kuwa cikin farin ciki ya fi gani Nazi'a kamar ya ɗauki tsinke ya sa ta a bayan shi tana ta dariya. Ya ce, "Ko rawa sai na yi da ke yarinya." Yana ta zaga wajen da ita, duk motar da ta wuce sai sun sha kallo. Annur da goyon Nazi'a yana ta zaga wajen, ga uwar rana ana yi sun haɗa zufa. Sai da sojan ya walar da su sannan ya bar su suka tafi. Suna shiga mota ya ƙaro ƙarfin AC. Gefen su drink ne masu sanyi. Suka dinga tafiya suna hira har Nazi'a ta yi bacci. Sannan ta farka, lemuka da ruwa suke sha, sannan suka ci gaba da tafiya. Yana ganin garin 'yan Fulani a daji. Annabi ya ce, "Ga garin 'yan Fulani." Nazi'a ta ƙwalla ƙara ta ce, "Mu shiga ciki mu tambaya." Baki buɗe Annabi ke kallon Nazi'a, ganin ta ɗauko katuwar spika irin ta masu tallan maganin gargajiya wacce ke amfani da batiri. Tun kafin su ƙarasa ta kafa sifika a bakinta tare da sauke gilas, ta zuro da kanta tare da kwalawa da ƙarfi, "Ina iyayen wanda suka rasa 'ya'yansu? Ina iyaye wanda suka jefar da yaransu mata? Su fito, ga su sun girma." A nan yake ce da dariya kamar wata mai sanarwa a lasifika, don kafaɗin ilahirin ƙauyen ba wanda zai ji ta ba. Amin ya ce, Ke wace muguwar wawiya ce, uban waye zai jefar da ɗa da kansa kuma ya tona a kansa asiri? Mutane nawa ne kuma yaransu suka ɓata?" Naziya ta ce, "Ƙyale ni malam, ba ruwanka." Ta ci gaba da cewa, "Salamu alaikum jama'a, ku fito ga yaranku da suka ɓace sun girma sun zo. Jama'a ku fito, idan da wacce ta san ta jefar da 'yarta ko yarinyarta ta ɓace, ku zo ku gani, ga ta ta isa aure, kar a yi mata aure ba ta ga danginta ba. Dangin miji za su yi mana gori. Ku fito kar dangin miji su yi min gori. A fito a taimaka min, marainiya ce ni." Kafin ka ci mutanen gari suna ta fitowa gabas da yamma, kudu da arewa, tunanin su ma ko gwamnati ce ta kawo musu tallafi. Nabila kuwa sun yi nisan hanyar kudu, nan ma suka ga 'yan Fulani a sa da ya shigar da su cikin ƙauyen. Shigar suke da wuya shi ma ya ga Nabila da katuwar sifika, ya buɗe baki ya ce, "A ina kika samu wannan sifika ta masu tallan magani? Me za ki yi da ita?"
Nabila ta dariya ta ce, "Basirar mu ce da muka sa shi ne muka siyo ni da Nazi'a." Nabila ma ta kafa ta a baki suka shiga garin, ta fara cewa, "Salamu alaikum jama'ar gari, sunana Nabila. A kwarin kunya can cikin gona wata dattijuwa mai kamala ta haife ni, wasu kuma suka caccaka mata wuka. Ya ku jama'a, idan kuna da labarin dattijuwar da aka kashe a hanyar Marabar Jos, an zarta fitowa. Ta mutu ta bar jaririya, kuma ni ce jaririyar. Gani na girma har na yi aure, na haifo yara na uku, ciki har da sangami man saurayi wanda aurensa ake shirin yi. Don Allah ya ko Fulanin wannan yanki, ku fito a hanzarta na ga 'yan uwana. Sarkata dab take da ta raina ni. Nabila wacce aka haifa a gona ga ta nan Allah ya raya ta. Duk ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Ba a so na rayu, makiya sai dai ku mutu. Ku fito." A ya dinga dariya kamar cikin sa zai yi ciwo. Lallai bai san su Nabila sun haukace ba sai yau. Spika ya fusge ya ce, "Ba ki da hankali, yanzu kike mazan banza su ji min daɗin muryarki?" Nabila ta fusge spika ɗinta ta ce, "Ai lalura ce ni wallahi ba wanda zai hana ni." Yanzu ita ma Nazi'an haka take yi? Asad ya tambaya. Nabila ta ce, "Ƙwarai kuwa, kai kar ka dame mu bayan kai ka san danginka ga sunan jinin Yarabawa da Ibo, shegu na ololo masu kashi a leda." Asad tun sire da dariya ya ce, "Na yi muku uzuri ke da Nazi'a, kun zari ai gaba ɗayan ku ba ku da ƙwaƙwalwa." Ita ma Nabila mutanen ƙauyen suka fito tare da yan ne jikin motarsu. Abba sai bayan su Nabila sun tafi sannan ta faɗa mishi a waya ga inda suka tafi. Dariya suka bashi amma ya ƙyale su ya musu fatan alheri, Allah ya sa a dace. Hajiya Binta ta ce, "Amma gaskiya babu komai a gidan Asad sai tarin masu ƙuruciya. Yanzu ka duba harshe Asad ɗin bai musu yayi." Abba ya ce shi umma Nabila ce da wannan iya shegen, shi kuma Asad ya bi mata. Nazi'a dama ita so ya gama da ita, amma don ganganci suka bar su tare da Annur suka tafi waje mai nisa haka. Shi kanshi Annur ɗin bai san ciwon kansa ba, Allah dai ya kyauta. Murja da Safiya zaune suke a ɗan tsakar gidansu, tafiya ta yi nisa, jarin sana'a ya ƙare, gashi ba kuɗin biyan haya, sun rasa inda za su saka kansu. Safiya ta kalli ‘yar uwarta ta ce, "Murja, duniya ta yi mana atishawar tsaki, zama bai gamu ba, ko mu koma ƙauye?" Murja ta ce, "San ba mu ba mu ba ƙauye har abada, yaushe za mu iya cin abincin su shegiyar miyar su kamar yawon kaza, ga tuwo mai tauri kamar dutse, wannan tuwon su ko jifan ka aka yi da shi, ya ilahi wallahi an cuce ka, ga kazanta." Safiya ta ce, "Da wannan da wannan yanzu mu tafi maula kawai gidan 'yan siyasa, ko ya kika gani?" Dariya suka yi tare da safawa. Murja ta ce, "Bari mu saka tsofaffin kaya tukub mu je yanda za a fi tausaya mana." Ai kuwa shiryawa suka yi cikinsu kaya koɗaɗɗu, atamfofi da hijabin da kowace ta saka ya fara yagewa, amma a haka suka fita ba su tsaya ko ina ba sai gidan ciyaman ɗin local government ɗin. Sun yi bala'in sa suna zuwa ya fito yana sallamar 'yan siyasa, suka karasa gabansa a hankali. Murja ta ce, "Safiya, kin fi ni kalar tausayi da talauci, maza fara fashewa da kuka." Ai kuwa Safiya ta fashe da kuka tare da zubewa ragwab a gaban honorable. Ta fara magana cikin kuka, "Alhaji, ka yi mana rai ka taimake mu yanda Allah ya taimake ka. Yan gudun hijira ne mu, daga wajen Nijar muke, ba mu da ko ƙwayar gero wacce za mu sa a bakin salati." Murja ma tana goge hawaye ta ce, "Alhaji, ba mu ce lallai kuɗi ba, ko tsabar shinkafa ce don Allah ka ba mu, yunwa za ta hallaka mu. Alhaji, ka dubi girman Allah, Alhaji mijin Hajiya." Ciyaman ya kalle su shegege ya ce, "Kai mu wakilai ne, ba a zaɓe mu ba 'yan maula, ba a zaɓe mu kuma don 'yan maula ba, ba a zaɓe mu don mu dinga raba muku kuɗi ba, aikin ci gaba aka zaɓe mu. Abinci dai yana nan da faffe a gidana, ku shiga ciki." Suleiman Alhaji ya kira babban yaronsa ya ce, "Na'am honorable." Sai kai ya.
Ka gan su, ka je gida ka ce Surayya ta zubo musu abinci su cika tumbinsu, kar ka bari su shiga min gida. Kaga ba su da face mask ma gaba ɗaya, yadda ake fama da wannan cutar. Su je su gogawa Muhammad jariri na sabon haihuwa, su jaza min masifa, a zo ana killace min ɗan tayin yaro, a kawo musu waje. Murja na tunanin za a samu kuɗi sai murna ta koma ciki. Sai ma gani suka yi wani rabin ya shiga mota. 'Yan tsirarin 'yan siyasa sun watsi a ƙofar gida, ba kowa. Haka ga yunwa, dole suka zauna a cikin bishiya suna jiran Suleiman. Suleiman ya fito da wata roba irin ta almajirai, an ciko musu ita da shinkafa da miya. Suleiman ya ce, "To mata, ga shafa." Murja ta watsa masa rara. Sule sheke da dariya ya ce, "Za ki burge ni yadda kike yar kyakkyawar dattijo wannan, ai da kin zo mun kulla harƙallar duniya." Murja ta ce, "Allah kiyaye yan iska. To ko da kuka ce corona ce da mu, me za ka yi da ni kuma? Kwartan banza kwartan wofi." Sule ya ce, "No, daga nan kin ga sai na killace ki tsafon layi, ainihin na kware wajen killace mata." Safiya ce ta ce, "Dala rufe mana baki, ya sunan matar Honorable?" Sule ya ce, "Gashi an faɗa maki, kin ji ɗazu, sunanta Surayya." Safiya ta ce, "To idan ka je ciki ka maida mata da robar abincin, ka ce ni suna na Safiya, na ce na sura uwarta zagi, bata iya girki ba, miyar duk tsamin tumatir, an cuci ciyaman mai mukami guda, miyarsa duk tsami, Allah ya kiyaye. Ka ce ina bawa Surayya shawara ta shiga makarantar koyon girki don uwarta." Sulaiman ya riƙe baki tare da furta, "Yau ga tsinannin mata daga taimako." Murja ta ce, "Wallahi ka kiyaye mu, idan na ga dama sai na zama kishiyar Surayya, tunda na ga Honorable na ji kuɗinsa ya buge ni, duk katon tumbin nan nasa ba ruwana, tumbin kuɗi son shi ake yi, kuma wallahi idan ya aure ni kai zan fara sawa a kura." Sule dinga dariya yana kallon su, a banza ciyaman ya fi ƙarfin su. Murja kuwa har zuciyarta da gaske take yi, kuma ta rantsi sai ta zama matar ciyaman, wato Alhaji Sani Wari. Bayan sun ci sun goshi, Murja ta dangwali yawo a yatsa ta nuna sama ta ce, "Safiya, daga yau kin zama yayar matar Honorable." Safiya ta ɗauka wasa ne tana ta dariya. Murja kuma ina, ta ce gidan malam za ta kai sunan Honorable. Naziya ta tara jama'a damkar da shelarta, wani dattijo ya fara masifa, "Aikin banza, mu mun yi zaton ma agaji ne daga gwamnati ta kawo mana, za ku raba mana saniya ko ɗaiɗaya ne, ko raban kayan abinci ko wani kuɗi, aikin banza." Wata tsohuwa ce ta ce, "Allah sarki," ta fito da gudu tana faɗuwa tana tashi, wacce ta fi suna a hauka tana cewa, "Wayo Allah, ya bayyana min yarinyata Bingel, barka da zuwa, dama za mu sadu. Wayo Allah Bingel, tunda 'yan talla suka ɓatar min da ke a tasha kika ɓace, ban sake ganin ki ba. Ina sabuwar ƙwaryata da nono da fara?" Tsohuwa tana jikin motar tana shashafa Nazi'a. Nazi'a ta ƙwallon irin tsoro ta ce, "Ba ni ba ce, ni ban san Bingel ba, ina jaririya aka jefar da ni, ban san wata Bingel ba." Tsohuwa ta fashe da kuka tare da cikwikwiye Nazi'a tana, "Bingel ɗita mana, ya zaki ce mun ba ke bace? Yan birni ne suka cuce ni suka canja min ki. Taho mu tafi gida ki ga babanki." Nazi'a ta faɗa mota cike da tsoro ta kulle tana cewa, "An mu bar garin nan mu ce gaba." Ba shiri suka bar ƙauyen yamma likis. Sun yi nisa tafiya suka sake ango wani ƙauyen, gashi dare ya yi ma. Annu ya ce, "Ni wallahi tsoro nake ji, idan mun shiga wannan ƙauyen mun yi sallah mu kwana a ciki kawai." Nazi'a ta ce, "Kai dalla matsa rago kawai, kamar ba namiji ba." Ai kuwa cikin dare haka Nazi'a ta cika gari da spika ɗinta. Jama'a wanda suka san ‘yarsu ta ɓace su fito, ga ta nan ta girma. Barin gaba ɗaya ba mutanen kirki ba ne. Matasan 'yan daba suka ce an shigo ana neman a kashe musu dodon kunne, sai sun ɗauki fansa. Sai da suka bari sun fito daga mota suka zare makamai iri-iri. Suna bulbula hayaƙi da wiwi. Annuru tsoro ya kama shi ya ce, Arewa muke nema dama, don Allah ku yi haƙuri mazaje. Wani cikin 'yan Fulanin cikin muryar 'yan daba ya ce, "Kai kuma fa ba namiji ba ne don uwarka?" Nazi'a da sauri ta ce, "Ku yi haƙuri, sunansa Annu." Kafin ta ƙarasa, Annur ya ce, "Ƙarya take, ne sunana Annura." Annur namijin, Annura kuma mace. 'Yan Fulani suka dinga dariya. Juyin duniya Annur ya ce haka sunansa yake, Annura sunan shi. Ogan 'yan daban ya ce, "Kenan ko mata ne, ba mace da namiji ba?" Da sauri Annur ya ce, "Yaya ta ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, duk mata iyayenmu suka haife mu." Nazi'a baki buɗe ta ce, "Annur." Da sauri Annur ya katse ta ya ce, "Idan kika sake ɓata min sunana kika maida shi na namiji, sai na miki rashin mutunci. Miƙo min gyale na na yafa." Nazi'a da 'yan Fulanin na suna dariya. Nazi'a ta koma cikin mota, ta zaro mayafi ja ta miƙa Annur, ba kunya ya karɓa tare da yin rolling ɗin abinsa. Ya ce, "'Yan maza suna kalle min tsiraici na, kin jawo min tsinuwar mala'iku, gashi a waje ba ni da kyan gani." 'Yan Fulani suka sake bushewa da dariya. Oga ya ce, "Mun daɗe ba mu ga ɗan iska irin ka ba wannan gayan."
To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam.